A shirin lafiyarmu na wannan makon, ana ƙara nuna buƙatar aikin gyaran sifar jiki a ƙasashen Afirka ta hanyar rage kitsen jiki da na'ura. Za mu ga yadda lamarin yake a ƙasar Kenya. Wani likita ya yi bayani akan abin da ya kamata a yi a sani kuma dangane da tiyatar gyaran fuskar jiki. Kana za ka iya sake fasalin jikinka domin jin daɗin ranka kawai, za mu ji ra'ayoyin waɗansu mazauna Jos, Najeriya. Daga ƙarshe, waɗansu iyaye suna ɗaukar matakan ba sani ba sabo na kare 'ya'yansu mata daga ɗaukar ciki. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyar mu wannan mako. Jama'a, salamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a wani sabon shirin lafiyar mu. Tiyata gyaran sifar jiki tiyata ce da ake yi da nufin ƙara wa mutum kyau, neman ɓadda shekaru a jika da kuma ƙara kyau da sauyin tsarin rayuwa da samun dama da kuma ci gaban da ake samu a fannin fasaha na ƙara sa mutane yin tiyatar gyaran sifar jiki. Ƙungiyar tiyatar inganta sifar jiki ta ƙasa da ƙasa ta ce an samu ƙaruwa masu yin irin wannan tiyata da kashi 5% cikin watanni 12. Tiyatar sauyawa ko inganta fasalin jiki da aka fi sun haɗa da ɗaga mama da rage kitsen jiki ta amfani da na'ura ko gyaran hanci ko kuma giran ido. Allura da ake yi a fuska domin ɓadda tsufa ita ce aikin gyaran jiki da aka fi yi wanda ba a amfani da fiɗa ko kuma wuƙa. Bari mu nufi ƙasar Kenya, inda likitocin aikin gyaran sifar jiki ke ganin ƙaruwar masu neman gyaran fasalin jikinsu kamar ido da ɗaga mama da sa haƙora a lokacin da ake fama da annobar coronavirus. Ga Hadiza Kyari da fasarar rahoton Kamiti Kibayasi.
Akwai hanyoyi da yawa na rage ƙiba da kawar da kitse mara amfani. Wasu mutane sukan bi ta hanyar rage cin abinci da motsa jiki, wasu kuma sukan zaɓi tiyatar kwaskwarima. Liposuction na ɗaya daga cikin irin waɗannan tiyatar. Wani sa'in akan kira shi lipoplasty ko kawai lipo. Hanya ce ta kwalliya don cire ɗimbin yawan kitse marasa amfani don rage ƙiba da sake fasaltar sassan jiki kamar ciki, cinyoyi da hannaye. Japhet Winston masanin abinci mai gina jiki ne a Kenya.
Liposuction is a type of cosmetic surgery where somebody may want to remove localized fat.
Liposuction wani nau'in tiyata ce ta kwalliya inda mutum zai so a cire mishi kitse.
For example, I don't like the shape of my tummy. I don't like the shape of my tummy looks like, or I don't like to see how my thighs or my neck is fatty fat because of so liposuction, liposuction is technically the process of removing part of fat.
Alal misali, ba na son ganin yadda tumbina yake, ko kuma ba na son ganin yadda cinyoyina suke da girma, ko kuma yawan kitse a wuyana. Don haka, duk wanda za a yi wa liposuction, ana cire kitse ta hanyar tsotse shi, kamar yadda sunan yake nuni da cewa tsotsewa ne, yana tsotse kitse.
As the name suggests, suction, literally out the fat.
Suna amfani da wasu sinadarai da ke narkar da kitse sannan a tsotse shi. Winston ya ce yawan kitse da ake cirewa ta hanyar liposuction ya dogara da abubuwa kamar yadda wurin yake da kuma yawan kitsen. Kuma liposuction hanya ce ta rage ƙiba gaba ɗaya ko madadin hakan.
Liposuction does not solve the problem of weight gain. It is just a temporary measure to remove part of it.
Liposuction ba wai dawwammamiyar hanya ce ta magance matsalar ƙiba ba, kawai dai mataki ne na ɗan wani lokaci don cire wani ɓangare na kitse, amma ba zai magance ainihin matsalar da ke haifar da ƙiba ba.
But does not solve the real problem that causes weight. There are other available methods or routes of the surgery, like bariatric surgery.
Akwai sauran hanyoyi da ake da su kamar tiyatar da ke haifar da rage cin abinci. Ci gaban fasaha a wasu ƙasashen Afirka kamar Kenya ya sa yawancin mutane, musamman masu hannu da shuni da waɗanda ke da arziki, sun fara yin tiyatar kwaskwarima kamar liposuction.
We have non-invasive technologies of doing surgery. Somebody heals very fast.
Muna da fasahar yin tiyatar da ba ta da damuwa sosai, wadda ke warkewa cikin sauri, har ma za ku iya ci gaba da aikinku na yau da kullum cikin kwana ɗaya, kwana 2, ko ma mako ɗaya kun dawo bakin aiki.
You can resume your normal daily work, 1 to 2 days, a week, you're back to work. Another thing that makes now things like plastic surgery readily available and frequent around is, for example, the onset of the current pandemic, the COVID-19.
Wani abin da ya sa yanzu abubuwan kamar tiyatar kwaskwarima ta wadata kuma ake samu akai-akai shi ne saboda annobar COVID-19 da ake ciki a yanzu.
People have a lot of time at hand. Just at home, like, what do I do next with my time? So some people feel like, okay, I can try this.
Mutane suna da lokaci da yawa.
I can try do the plastic surgery, alter the shape of my nose.
Ina gida kawai, me zan yi da lokacina?
How will I look with wider lip? How will I look with large eyebrows?
Don haka bari in je in yi shi.
How will I look with large eyes, you know?
Zan iya gwada tiyatar kwaskwarima.
So there are also those things.
Masana sun ce kafin ka zama wanda za a iya yi wa tiyatar fitar da kitse na liposuction, dole ne mutum ya kasance cikin ƙoshin lafiya ba tare da yanayin da zai iya rikita aikin tiyata ba, kamar taƙaita kwararar jini, cututtukan jijiyoyi, ciwon siga ko kuma rashin ƙarfin garkuwar jiki.
Mun nemi jin ra'ayoyinku dangane da sauya fasalin jikinku ta hanyar yin tiyata. Ga abin da waɗansu suka shaida wa wakilinmu Ilyasu Kasimu a Jos, Najeriya.
In dai ba wani lalura ba ne ta kama ka, to mene na wani canzawa? Kana tafiya, kana ci, kana sha, yau da gobe sai Allah. Ba wani amfanin plastic surgery. A bar a yi rayuwa dai inda ta kamata. Wannan looks ɗin nan ma, it doesn't matter these days. Take us back to lokacin slave trade and all of you. That's history now. A lokacin akan so a ɗeba su 'yan Afirka saboda ƙarfin da suke da shi. Sun iya aiki, kuma ba wani abu ba ne illa cin abinci mai kyau da kuma irin kayan gargajiya da mu muke da shi. Shi sa muke da ƙarfi, amma yanzu ka duba yanzu rayuwa ta canza, duk abin da muke ci yanzu is full of chemicals.
An halicci ɗan adam da sura mai kyau, saboda ko a addinance ɗan adam an halicce shi, Allah ya karrama shi. Amma wasu sukan ɗauka cewa akwai wani abun da su ma za su iya yi. Sai ka ga mutum, abin mamaki, har maza ma suna yi, wai sai mutum ka ga ya je ya gyara hancinsa, tun daga karan hancinsa can za a feke shi, in fa zan ce ma a feke shi ya zamanto wani zuwet haka. Sai ka ga mata suna yin wasu allurai wanda kuma yana da illa sosai wa jikinsu. Wani lokaci idan mutum ya zo ya haɗu da wani hatsari, zai yi wahala kafin likitoci su samu su ɗinke wannan damuwan, saboda irin chemicals da ake amfani da shi a irin waɗannan surgery. Mata sukan sa saboda su birge 'yan uwaninsu. Wasu irin bata cika ba, bata batse ba, ita tana son hips, wata tana son abin da da yawa ba su da shi, sai ta yi ƙoƙari sai ta yi irin wannan abu. A duniya akwai wasu irin mawaka waɗanda suke haka, wasu suna yawan kwaikwayo ne sabida suke tunani, a'a, idan na yi haka zan yi kama da wani. Kuma wani lokaci ba su da ilimin wannan abun, kafin kuma su zo su realizing cewa ya gurɓace musu rayuwa, sabida addinance bai kamata ba. Kai kana namiji ma, ina wani sura? Ai aljihunka shine sura.
In mutum ya ce zai yi akan sana'an shi, ya je ya canja halittan jikin shi, to baka tunanin kuma illan da zai biyo baya? Mu ɗauki misali, ba ma plastic surgery ba, kamar wannan alluran da 'yan mata suke yi, ko kuma tumbi, a je a yi surgery a rage tumbi. Mu ɗauki ma alluran ma misali, idan aka yi wannan alluran, illan shi illa ne babba, wani lokaci yakan haifar mutum in ya zauna kusa da kai ya fara wari. To ina ga kuma an je an ɗaya jikin mutum, an canja mishi wani halitta, wannan yana kawo kansa.
Ba ko za a bani kuɗin duk duniya ba zan yi ba. Ni ina na so kaina yanda nake haka, ba abin da zai sa ni in yi.
Dr. Shehu Yusuf, ƙwararren likitan kula da fatar jiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano, ya yi ƙarin haske a kan tiyatar gyaran sifar jiki a hirarsu da wakiliyarmu Baraka Bashir. Ga abin da yake cewa.
To, abin da ake kira wato plastic surgery shine wato operation ne, wato tiyata ne ake yi akan fata ko wanda ake gyara shi, kuma za a iya yi a ko'ina a jikin mutum. To kuma shi wannan abu da ake kira plastic surgery ya kasu kashi-kashi. Na farko dai akan yi shi a dalilin rashin lafiya. Na biyu kuma akan yi shi a dalilin kwalliya. Na rashin lafiya yakan zama na misali an lokacin da mutum aka haife shi, lokacin da aka haifi jariri, ga an samu tangarɗan wato halitta, aka sami wayansu gaɓoɓinsa sun fito da nakasa, to akan yi operation don a gyara su. Wayansu wuraren a miƙar da su, wayansu a tada komaɗa, wayansu kuma misali wurin da suke tudu a ce za a yanke a gyara. To shine ake kira wato plastic surgery wanda ya shafi rashin lafiya. To na kwalliya kuma a nan ya danganta da shi mutum ne, yadda ya kalli jikinsa ya ga cewa nan wurin bai masa ba. Misali ta yi mutum ne ya ga kunnensa sun yi manya.
Ya ce yana so a rage, to za a iya yankewa a ɗan gyara girmansa, ko kuma ya ce hancinsa ne bai masa yadda yake so ba, to za a iya wannan shi ma a ɗan kwalliya, ko kuma ya ce a'a, wato ƙashin fuskarsa ce ta yi girma da yawa, za a iya kankarewa a gyara wurin, ko kuma ya ce ai ya yi komaɗa ne wurin, to akan yi masa allurai wanda za a tada komaɗan a yi ciko, ko kuma wani zai iya cewa nononta ne bai da girma, takan so a cika, za a iya yin abubuwa da yawa, ko a yi ciko, ko a yi wani kitse, a sa kitse wajen ya tada komaɗar, ko kuma mutum zai iya cewa mace ce ta ce yana da kitse da yawa, to za a cikinsa ya yi wato yana da kitse da yawa, to za a iya zuƙewa ko ya allura wanda zai narkar da wannan kitsen. To kin ga wannan duka plastic surgery ake yi wa wannan abubuwan.
Shi wannan plastic surgery ɗin, shin wani irin illoli hakan yake tattare da shi, walau na cuta, na kwalliya ko na cuta?
To na cuta ba safai yake da wani matsala ba, kuma shi kansa na kwalliyar shi ma ba safai yake da matsala ba. Wayansu abubuwan da ya shafi addini ne, tunda wani lokaci za ka canja misali yadda kamar ka take. To kin ga wannan addinai da yawa sukan yi wato ba sa son irin wannan abubuwan, kaga wannan akwai ɗan illa ta wannan gefen. Wayansu kuma misali wajen cika komaɗa, kamar misali mace ta sa nono, ta ga wayansu abubuwan da ake sawa abu ne wanda ba sa narkewa, yadda mace kuma ta tsufa sai ga tsohuwa da nono a tsaye, kaga wannan ana akwai illa. Wani lokaci kuma yakan iya fashewa ma, kuma abin da aka yi wannan cikon da shi ya bi jini kuma zai kawo illa irin wannan. Akwai illoli na misali in ka samu wanda bai iya ba, zai iya maka ko operation ya zama an samu tangarɗa, maimakon kai kyau kai muni, to ana iya samun irin wannan. To wanda suke aikin tiyata gaskiya yawanci akan cututtuka suke yi, kuma wannan ko ina ana iya yi. Akwai wayannan likitocin ko Aminu Kano muna da su, kuma in ka je wayansu sassa na Najeriya ana irin wannan.
Waɗansu iyaye mata a ƙasar Gini suna ba 'ya'yansu mata shawara su yi amfani da waɗansu hanyoyin hana ɗaukar ciki sabili da gujewa abin kunya ko kuma abin da jama'a za su ce ko gudun zuciyar mazajensu. To sai dai wannan yana sa 'yan matan nan cikin haɗarin kamuwa da waɗansu cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Ga Binta Yaro da fasarar rahoton da wakilin ma ƙasar Gini Zakariya ya aiko mana.
Par exemple, le mois d'août 2020,
A watan Agustan 2020 mun samu mutane 21 da ake yi wa dashe.
en implant, on a eu
Wata ƙididdigar da ke canzawa daga wannan cibiyar zuwa wata. Wannan cibiya tana maraba da 'yan mata da yawa marasa aure a kullum. Muna da ɗakin karɓar baƙi don tattaunawar faɗakar da su. Daga Laba ne sun zo ne domin zaɓar tsarin da ya masu. Dukansu suna fargabar ɗaukan ciki, kuma a mafi yawan lokuta uwa ce ke yanke hukunci.
Ma maman qui m'a conseillé.
Ba ni da aure, na yi ƙiba don kaucewa samun ciki.
Elle m'a dit, comme je ne suis pas mariée d'abord, pour ne pas que je sois comme.
Mahaifiyata ce ta bani shawara. Daga cikin hanyoyin da ake yin amfani da su akwai anti-ball, domin wannan shi suke kira dashen da ke hana su ɗaukar ciki da ba sa so. Amma bayan tiyata wasu sukan shiga yin jima'i ba tare da kariya ba.
Comme on était d'accord, j'avais confiance en lui.
Na aminta da wannan tsarin, saboda haka babu buƙatar amfani da kwaroron roba.
Donc, il n'y avait pas l'idée là qui venait pour l'utilisation des préservatifs.
Wannan aminta da suke nunawa tana sanya su haɗarin kamuwa da cututtuka.
Une fois, j'ai dit à un jeune ici de faire le test avant que je ne leur planifie.
Na taɓa tambayar wani saurayi da ya raka budurwar shi yin gwaji, shi yana ɗauke da cutar ƙanjamau.
J'ai dit parce que il a su maintenant que sa son partenaire ne va pas tomber en.
Anti-bullet wani yare na matasa da ake amfani da shi wanda ke nuna yadda aka farfado da muhawara game da ilimin jima'i a Gini.
Il y a l'absence totale de l'éducation
Akwai rashin tattaunawa kan jima'i, yawancin matasa suna farawa ba tare da samun cikakken bayani ba. Matasa su ne yawancin jama'ar Gini. Tattaunawa batun jima'i abu ne da har yanzu ba a yi a cikin iyalai da yawa saboda matsalolin al'ada da zamantakewa.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan coronavirus ko kuma cututtuka da muke ambato a wannan shiri, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗa da ake gindayawa domin kula da lafiyar mu, mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.